Buƙaci kamfanin NNPC ya siye matatarsa yayin da gwamnatin tarayya ta ba da umarni a sake gwajin samfurin abin da ake tacewa a matatar. Ana ci gaba da bincike kan wani almajiri da ake zargin yana garkuwa da mutane a Kano bayan gano yadda ya mayar da gida makabarta akan waɗanda yake kashewa. Fasinjoji 119 ne suka tsallake rijiya da baya yayin da tayoyi guda shida na wani jirgin Max suka fashe a jihar Adamawa. A ƙetare, Kamala Harris ta yi alwashin cewa za ta samu galaba wajen neman takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Democrat bayan da Biden ya janye daga buƙatar. To tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da asuba. Yau take Litinin 16 ga watan Muharram shekara 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 22 ga watan Yuli na shekarar 2024 miladiya. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kaddamar da bincike kan wani mutum da ake zargi da yin garkuwa da mutane a karamar hukumar Dawakin Kudu, wanda aka kama yana binne gawarwaki da dama a gidansa. Wanda ake zargin, wanda har yanzu ba a bayyana sunansa ba, ana tuhumarsa ne da yin garkuwa da wasu mutane da ba su gani ba tare da kashe da kuma binne su a wani gida da ke karamar hukumar Dawakin Kudu, kamar yadda majiyar mu a garin ta bayyana. Wanda ake zargin almajiri ne da ya jima a yankin kuma daga baya ya shiga yin garkuwa da mutane. An ce ya yi garkuwa tare da kashe ɗimbin mutane da ba su ji ba su gani ba, waɗanda aka gano gawarwakinsa a gidansa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce rundunar tana ci gaba da gudanar da bincike kan al'amarin, kawo yanzu kuma ana kama su.
To a cikin labaran na barka da asuba, gwamnatin tarayya ta bayyana cewar ta hannun hukumar kula da harkokin man fetur ta Najeriya tana sa ran samun sabbin rahotanni da za su tabbatar da ainihin sinadarai da ke cikin man diesel da matatar Dangote ke samarwa, yayin da kamfanin ya musanta ikirarin sarrafa albarkatu marasa inganci. Mai magana da yawun hukumar da George Ene Ita ya shaida manema labarai cewar hukumar ta yi aikinta kuma ba za ta yi fada da kowa ta kafafen yada labarai ko na sada zumunta ba kan ikirarin shugaban hukumar Faruk Ahmed wanda ya na cewar man diesel da Dangote yake yi yana ɗauke da wasu sinadarai da suka fi yawa fiye da wanda ake shigowa da su cikin Najeriya. A cewar Ene Ita dai, hukumar tana da injiniyoyi da kuma masana ƙwararru na kimiyya kusan guda 15 a cikin matatar Dangoten, wanda a sabon rahoton su game da sinadaran mai suna sulfo na matatar zai fito a yau ɗin nan. Da yake mai da martani akan zargin dai da Dangote na cewar hukumar na baiwa waɗansu 'yan kasuwa lasisin shigo da gurbataccen man fetur zuwa Najeriya a makon da ya gabata, Ahmed ya bayyana cewa Dangoten ne ya kwashe watanni yana sayar da man diesel da kuma man jiragen sama a Najeriya a matakin farko ba tare da lasisi ba.
A nan kuma Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya bayyana shirin gwamnatinsa na gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi nan ba da daɗewa ba domin yin biyayya ga hukuncin da kotun koli ta yanke na cin gashin kan ƙananan hukumomi. Gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda ya tabbatar da haka a wani taron masu ruwa da tsaki da shugabannin jam'iyyar NNPP mai mulki, ya ce shirye-shirye na kan gaba a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, KANSIEC. Wata sanarwa da Sanusi Bature Dawakin Tofa mai magana da yawun gwamnan ya fitar ta rawaito gwamnan na jaddada mutunta doka da ka'ida da kuma jajircewarsa a harkokin kuɗi da kuma nuna gaskiya a harkokin mulki a dukkanin matakai. Ya ce gwamnatinsa ta ƙyale zababbun shugabannin ƙananan hukumomi da suka gabata sun kammala wa'adinsu duk da matsin lamba saboda girmama tsarin doka.
To bari mu koma can birnin Iko, inda da alama Alhaji Aliko Dangote ya shiga damuwa da takaici a ƙarshen mako yayin da ya bayyana aniyar cefanar da matatarsa ta mai ga ta Dangote ta biliyoyin dala ga kamfanin man fetur na Najeriya NNPC Limited. Aliko Dangote ya yi zargin cewa waɗansu gungun masu tugu na cikin gida da na waje waɗanda ya kamanta su da mafiya ya yi ikirarin cewar sun yi yunƙurin daƙile kammala aikin matatar man. Hakan na zuwa ne bayan 'yan kwanaki da hukumar kula da harkokin mai ta Najeriya ta yi zargin cewar matatar tana samar da kayayyaki marasa inganci idan aka kwatanta da na ƙasashen ƙetare. A wata zantawa dai da ya da manema labarai da wasu manyan kafafen yada labarai a ƙarshen mako, hamshakin attajirin ya bayyana cewa kamfanin mai na Najeriya ya kamata ya ce ya siyi matatar domin ci gaba da tafiyarwa. Wannan zargi dai ya bayyana cewa kuskure ne kuma ya kasance babu gaskiya a ciki. Da Ake dangantawa da matatar cewa tana samar da kayayyaki marasa inganci, amma ya ce ba komai a cewar Dangoten.
A wani labarin kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Abia ta tabbatar da kisan wani ɗan sanda da wasu mutane biyar a garin Aba, cibiyar kasuwanci, a wani mummunan hari da aka kai wa tawagar 'yan sandan da ke sintiri a ranar Lahadi. Jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sanda a jihar, SP Maureen Chinaka, ta tabbatar da faruwar al'amarin. Chinaka ta bayyana cewa wasu fararen hula uku da wani ɗan sanda, Shehu Oyibo, sun mutu a wani artabu tsakanin 'yan bindigar da ba san ko su wane ba da kuma 'yan sintiri, yayin da aka kashe biyu daga cikin maharan. Ta ce an kashe mutane uku ne da harsashi da ke cike da ayar tambaya, inda ta kara da cewa sauran maharan sun tsere da raunuka daban-daban.
Ita ko hukumar sha da fatocin miyagun ƙwayoyi da take yaƙi da irin ayyukan NDLEA ta sanar da cewa ta kama wani mai suna Amadu Garba mai shekara 48 mai buƙata ta musamman, wanda aka same shi da buhu shida na tabar wiwi mai nauyin kilogiram 67 a gidansa da ke garin Yawuri a can jihar Kebbi. Mai magana da yawun hukumar ta NDLEA, Femi Baba Femi, wanda ya bayyana kaman a wata sanarwa da ya fita a ƙarshen mako, ya ce a jihar Jigawa ma an kama waɗansu mutum uku da suka haɗar da Tukur Yahaya da Idris Haruna da kuma Tanimu Umar da tabar wiwi mai nauyin kilogiram 116.8 a ƙaramar hukumar Kazaure. A cewar sa dai an kama waɗanda ake zargin ne ranar 19 ga watan Yuli a lokacin da suke kan hanyar su ta kai wa kwastomomin su miyagun ƙwayoyin a Kazaure da 'Yan Kwashi da kuma jihar Katsina. Ya kuma bayyana cewar hukumar ta ƙwace hoto Iblis da wani nau'in tabar wiwi da aka ɓoye a cikin fakitin kayan wasa da busasshen zobo da sauran kayayyakin gargajiya na kwalliyar mata a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Lagos.
A nan kuma, wani jirgin saman Max Air ya game da matsalar tayoyi shida yayin da yake yunkurin tashi daga filin jirgin saman Yola da ke Adamawa a yammacin ranar Lahadi. Darakta a kamfanin, Bimbo Oladeji, ya ce jirgin na ɗauke da fasinjoji 119 da ma'aikata shida. Ya ce a lokacin da ake shirin tashi an ji karar fashewar tayoyi na baya, inda ya ce da farko tayoyi biyu sun fashe yayin da ake ƙoƙarin tashi daga kan titin jirgin. Sauran tayoyin biyu su ma sun fashe, lamarin da ya sa jirgin ya nakasa gaba ɗaya. Oladeji ya ce babu wanda ya samu rauni a dalilin faruwar lamarin, inda ya kara da cewa wata tawaga ƙarƙashin jagorancin Dr. Janar na cibiyar bincike, Captain Alex Badeh, za ta ziyarci wurin da lamarin ya faru a safiyar yau domin gudanar da bincike.
Ta ko gwamnatin jihar Kogi ta buƙaci mazauna jihar akan kada su shiga wata zanga-zanga da ake shirin gudanarwa a faɗin ƙasar nan. Akwai dai rahotanni da ke cewa waɗansu matasa na shirin gudanar da zanga-zangar a faɗin ƙasa tsakanin ranakun 1 zuwa 15 ga watan Agusta mai kamawa domin nuna adawa da tsadar rayuwa da taɓarɓarewar tattalin arziki da ake fuskanta a Najeriya. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da harkokin sadarwa na jihar Kogi, Kingsley Fanwo, ya fitar a ƙarshen mako, ya ce gwamnatin jihar tana ba da haɗin kai da kuma biyayya ga ƙoƙarin da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ke yi na ganin ta gyara tattalin arzikin ƙasa. Kingsley Fanwo ya bayyana cewa rahotannin sirri sun danganta zanga-zangar da ta 'yan adawa.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1 a dakace mu.
Labar kama da dawowa, za a iya sauke manhajar Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. To idan labaran na barka da asuba ya tsallaka haƙi tare, shugaban Amurka Joe Biden ya janye daga takarar neman wa'adi na biyu da ake sa ran zai fafata da abokin hamayyarsa watan Nuwamba mai zuwa, inda yanzu haka ya bayyana goyon bayansa ga mataimakiyarsa Kamala Harris domin ta maye gurbin nasa. Joe Biden dai ya ɗauki wannan matsayi ne saboda ganin yadda jam'iyyarsa ta Democrat ta samu nasara da kuma girmama ƙasarsu ta Amurka. Shugaban dai ya jinjina wa Amurkawa saboda damar da suka ba shi ya jagorance su, yayin da ya kara da cewa a daidai lokacin da yake ake fatan sake zaɓe a lokacin da lokaci idan yayi zai haƙura da takarar domin ya mayar da hankali akan al'amuran mulki. A saƙon da ya aike dai a ƙarshen mako, ya bayyana cikakken goyon bayansa ga Kamala Harris wajen ganin ta karɓi ragamar takarar gabanin zaɓen na ƙasar Amurka.
Wannan sauyi da aka samu Amurka dai ya biyo bayan matsin lamba da aka daɗe ana yi wa shugaban a sakamakon tsufa da kuma rashin cikakkiyar lafiya da zai ci gaba da jagorantar ƙasar ta Amurka. Daga cikin waɗanda suka nemi Biden ɗin ya fice daga takara akwai tsofaffin shugabannin ƙasar daga jam'iyyarsa da dama da kuma waɗansu daga cikin masu ruwa da tsaki.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya za ta fitar da kuɗi mai darajar hannun jari naira biliyan 50 ko 60 domin sauƙaƙa samar da kuɗaɗe na ayyukan muhalli da inganta dazuka da makamashi da dai sauransu. Kuɗin tsare-tsaren bashi da aka tsara domin samar da ayyuka na inganta muhalli. Ƙaramin ministan muhalli Dr. Iziaq Salako, wanda ya bayyana hakan a wata tattaunawa ta musamman, ya ce za a fitar da wannan tsarin ne kafin ƙarshen shekarar 2024. A shekarar 2017 gwamnatin tarayya ta bayar da irin wannan dama ta naira biliyan 10.69 cikin shekara 5 domin gudanar da ayyukan bunƙasa makamashi.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyar ƙwallon kwando ta mata ta Najeriya da Tigers ta sha kashi guda biyu a jere a gasar cin kofin zakarun Turai ranar Lahadi a hannun Sabiya yayin da suke ci gaba da shirye-shiryen tunkarar wasanni na gasar Olympics a Paris na 2024 da za a yi daga 26 ga watan da muke ciki zuwa 11 ga watan Agusta a Faransa. Zakarun na Afirka dai sun yi rashin nasara da maki 70-62 a matsayi na 10 a gasar FIBA ta duniya. Wannan shine wasa na biyu da ƙungiyar ta yi gabanin gasar ƙwallon kwando ta mata ta gasar Olympics na shekarar 2024 bayan ta sha rashin nasara a hannun Jamus da ci 77-63 a filin wasa na Uba da ke birnin Berlin a ranar Juma'a da ta gabata. Ranar 24 ga watan da muke ciki ne dai tawagar Najeriya za ta buga wasa na neman na ƙarshe a gasar da ƙasar Jamus a birnin Lille na ƙasar Faransa kafin a fara wasan ƙwallon kwando na gasar Olympics.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta yau 22 ga watan Yuli a shekarar 2012 ne wani bam ya kashe wani yaro ɗan shekara 10 tare da raunata wasu mutum 10 a yankin Tudun Wadan Ɗan Iyo na cikin garin Bauchi, yankin da 'yan tada kayar bayan Boko Haram ke kai har-hare akai-akai a wancan lokacin.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To birnin Kanon Dabo da Bauchin Yakubu da yarda Allah za a fuskanci yanayin cida da hadari da kuma yiwuwar ruwan sama a waɗansu sassan akan ma'auni na 33, yayin da Jalingo a jihar Taraba da birnin tarayyar Najeriya Abuja ake sa ran za a fuskanci yanayin na cida da kuma yiwuwar fuskantar hadari akan ma'auni na 25, a yayin da kudancin Najeriya birnin Yenagoa a jihar Bayelsa da jihar Enugu ake sa ran za a fuskanci yanayi na washewar sararin samaniya akan ma'auni na 30, yayin da Abeokuta a jihar Ogun da yake a jihar Lagos ake sa ran za a fuskanci yanayin na cida kan ma'auni na 29. Sai a ƙetare Dakar da ke ƙasar Senegal da kuma Accra a ƙasar Ghana da ake sa ran za a fuskanci yanayi na cida kan ma'auni na 28. Tumi sauraro, labaran da barka da asuba kenan, amma kafin mu yi sallama, tun da farko an ji cewa cikin takaici Dangote ya buƙaci kamfanin NNPC da ya siye matatar mansa yayin da gwamnatin tarayya ta bada umarnin sake gwajin samfurin abin da ake tacewa a matatar. Ana ci gaba da bincike akan wani da ake zargi almajiri ne yana garkuwa da mutane a Kano bayan gano yadda ya mayar da wani gida da yake kwana makabarta ga waɗanda yake kashewa. Fasinjoji 119 ne suka tsallake rijiya da baya bayan da tayoyi guda shida na jirgin Max suka fashe a jihar Adamawa. A ƙetare, Kamala Harris ta yi albashin samun galaba wajen neman takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Democrat bayan da Joe Biden ya janye daga buƙatar. Ruwan gatan bado, ruwa gatan bado, karin magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin Kolawole Omoni da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.